Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida na marubuciya Asma Baffa, kashi na 14, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Da sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yau sati guda kenan da haɗuwar Manal da Fuzail, wanda ta sani da Faruk. Sun shaƙu matuƙa kamar kullum. Yau ma da yamma suna zaune, ya riƙe hannunta wanda take riƙe da biro, yana koya mata rubutu. Haka ake riƙe biro, hannunsa ɗaya ya haɗe da nata, ya sa ta ji wani iri a jikinta. Ƙwaƙwalwarta tana mata wani iri. Tsoron Allah ya sa ta janye hannunsa da sauri. Suna haka Amira kira Fuzail ya ce an sallame shi. Manar ta miƙe zumbur ta ce, "Mu je mu taho da shi, alhamdulillah. Dama ba na son keɓewar mu kaɗai saboda shedan." Fuzail ya ce, "Ni ma haka." Ya riƙe hannunta suka fito. Suna fitowa ta zame hannunta ta ce, "Ba fa kyau fa." Ya murmushi ya ce, "Sai yaushe zai koma da kyau?" Manar ce ta kalle ta ce, "Idan ka biya sadaki mana, an ɗaura aure." Murmushi ya saki tare da cewa, "To ai shi kenan." Dariya ta yi ta matin yadda ya hausar tashi. Suka shiga Nafef zuwa asibiti suka taho da Amir. Amir da kayansa shi ma na gwanjo, mamakin shakuwar Manar da Fuzail yake yi. Fuzail da yake bai da fara'a, baya shiga sabgar kowa. Ba irin matan da ba sa kawo kansu gare shi, amma ko kallo ba su ishe shi ba sai Manal. A Nafef yana kallon su sai kuskus suke yi suna dariya, kuma ya sa Manal a gefen shi yana gefen Amir saboda ka Amir ya zauna kusa da ita. Amir mamaki yake yanda ya ga gidan da Manal ta nemo suka zauna. Suna cikin gidan Manal ta tafi karɓo musu abinci. Amir ne ya samu dama bata ne ya ce, "Prince, wallahi mai martaba yana ta kira na akan lalle mu da gida, sati ya cika." Fuzail ya ce, "Ina sana ai za mu tafi, kuma ɗazu na ji kamar kana cewa wani abu." Fuzail ne ya ƙayataccen murmushi ya ce, "Iya, abin da ka ji ina cewa da gaske ne, ina son yarinyar nan, ina so na aure ta kwanan nan." Amir ya ce, "Ta cancanta ne ka aure ta?" Ya ce, "I mana." Ya ce, "I, gaskiya ta cancanta, amma kuma ummin kafa ka san wani ɗin da ta yi maka, sannan gidan sarauta za a yi maka dariya, ba lalle su amince ba." Fuzail ya ce, "Wallahi dole kowa ya yarda ko na bar ƙasar nan zan yi aure na, kuma ba za a ɓoye ba. Kuma idan na ga dama zan yi auren ta a ɓoye, ko su amince ko kar su amince, shine samun lafiyar su." Amir ya ce, "Na fi jin ummin ka, Fuzail. Please Amir, bana son zancen nan. Na faɗa maka babu wanda zai hana ni abin da nake so. Ina komawa zan sanarwa sarki." Shiru Amir yana hango irin rigimar da za a kwasa. Shi kuwa Fuzail sauri yayi ya kira umminsa suka gaisa, ya kira mai martaba ya ce gobe zai dawo. Sarki ya ji daɗi sosai domin baya karya dokar shi. Suna ta hira ƙasa ƙasa Manar ta dawo riki-riki da kayan abinci. Shiru suka yi sai sannu da Fuzail yake yi mata. Ta ajiye a ɗaki ta dawo tsakar gida inda suka zauna suna hira. Fuzail yana ta latsa waya baya sauraron hirar Manar da Amir. Ba zato ya ji an ƙwace wayar. Manar da gani tana cewa, "Sai na ga menene a wayar." Ai da sauri ya bi ta zai ƙwace, ta zille da gudu. Bai zo daga sirrinsa ba, shi yasa ya dage sai ya ƙwace wayarsa. Tsakar gidan suka shiga zagaya suna dariya. Ganin haka Amir ya saita wayarsa ya shiga ɗaukan su bidiyo. Suna ta guje-guje, daga nan ya tafke Manal. Ta ci kwaikwaye sosai tana jikin shi. Amir yana ta ɗauka sai da ya ƙwace wayarsa sannan ya ce, "Yi mana hoto, Amir." Manal ko gyara babu, ta wani tsaya tsegege da ita, haka ya matsa ya musu hoton. Tana ganin haka sai kuma ta canza style. Ta ce a yi musu wanda zai yi kyau. Amir dariya yake yi kamar ta kashe shi. Ya ce, "Manal, gyara mana ki koma kusa da shi." Manal ta koma ta sunkuya ta yi ruku'u sosai ta ce da Fuzail, "Na yi salo na Faruk da Fani." Faruk da shi ma dariya yake yi. Ya ɗora hannunsa a kan kafaɗarta. Amir ai kuwa ya dinga ɗaukan su hoto.
Tunda Manal ta samo wasu Faruk gida, ya zama na Farida kullum sai ta je gidan sarki ta ji ko masoyinta ya dawo daga tafiya, amma sai a ce bai dawo ba. Yau ma tana zuwa Tanko ya washe baki. Farida ta ce, "Tanko babban bafade, ina labari?"
Tanko ya washe baki tare da furta, "Sai mun keɓe, akwai labari na kirki." Farin ciki ya kawo Farida, ta ce, "Mu je." Tanko ya ja ta inda suka saba keɓewa. Tanko ya furta, "Fara yi min sabis da garan bawul saboda ina buƙatar a yi min juye. In ya so sai ki ji labari." Farida ranta bai so ba, ta zumburo baki tare da tsayawa kerere. Tanko ya riƙo hannunta yana, "Wow, fatar ki santsi, ma wani irin mai kike shafawa ne?" Farida ranta ya sake ɓaci, yana ɓata mata lokaci, da masifa ta ce, "Snow White." Ya furta, "Wow, ki dinga haɗawa da glycerin da ɗan man kaɗanya, zaki fi haka." Farida tsaki ta ja tare da furta, "Da Allah malam kai sauri, ni sauri nake yi. Ana harkar arziki kana ta tsiya, menene wani man kaɗanya? In ban da wari mai mutum zai yi?" Tanko ya ce, "Yarinya, ki dinga bin duniya a sannu, sai na siyo miki man kaɗanya da glycerin ɗin mai kyau mai tsadar ma, domin an ce ya kai 500." Takaici ne ya kama Farida, ta ce, "Wallahi ba dan kai ba ne yau da babar kama sai ta ji zagin da zan maka daga kabarinta. In dai ya ji ne dan tana kabari ta ji mana, dan kin zagi ɗanta Tanko sai me? Ai ji kawai ba matsala Hajiya Farida." Yana magana yana wani kashe mata ido ɗaya. Sai da ya gama wahalar da ita tana jiran sannan ya wani riƙota. Farida cikin jin haushi ta ce, "Wa me haka, kamar ka samu wani kayan wanki zaka wani finciko ni?" Tanko yana washe baki yana wani ƙare mata kallo. Ya ce, "Allah kina burge ni, da za a ce ki zaki yadda ki zama matata, ai da ya fi haka da wannan abin da muke yi, duk da har yanzu daga iya nan ba ma yin wani abu, saboda ke kin ce matan manya ce ko?"
Sai da ya gama ɓata mata lokaci ya ce, "To dai bai dawo ba, amma an ce gobe ko jibi zai dawo, amma fa babu garanti." Ɓacin ranta ne ya ƙara ta tunzura, ta ce ai kuwa ba za ta haƙura ta yafe wa Faruk ba wanda ya ɓata mata ganin sarki. Saboda haka ta shiga bincike da neman ina Manal ta kai su. Ai kuwa ta ci sa'a ta samo gidan, har wajen baba mai kayan miya Farida ta je. Bayan ta gaisar da shi da ladabi ta ce, "Baba, na san ka gane ni ko?" Baba ya ce, "Ƙwarai kuwa, 'yar uwar Manal ba." Farida ta ce, "To baba, kana ta ja kanka zunubi. Ya za a yi ka ba fasikai wajen zama? To wallahi ka sani Manal ba ta da aure, ka bincika ka je. Ba mijinta ba ne, ƙarya take yi. Ba mutuniyar kirki ba ce, mazinaciya ce. A ƙauye ma cikin shege ce, shine aka turo ta birni. Yayanta Yazid ya zubar mata da ciki." Baba ya ce, "Amma yarinyar nan ta cuce ni. Tsakanina da ita sai Allah ya isa, dama ni tunda na ga yaron ban yarda da shi ba. Na yi da na sani." Farida ta ce, "Ka je wallahi ka kore su, irin su ne suke yi wa yaran unguwa fyaɗe. Su ne masu lalata yaran unguwa. Amma Manal tun a ƙauye karuwa ce. Nan ma tun da ta bar gidan ba a sake ganin ta ba sai bayan sati 2." Babaran shi ya ƙara ɓaci ya ce, "Mu je yarinya, yau sai na ci zarafin su, sai na tara musu jama'a, sai na sa yara sun musu atile da ƙasa da ruwan duwatsu." Gidan baba suka wuce, ya sanarwa matarsa komai, ita ma matarsa dinga salati. Ta ce, "Bari na ɗauko mayafina, da ni za a je a kore su, sheɗanin banza kawai." Lokacin kuma Fuzail ya kalli Mana suna cin abinci tare ya ce, "Ki min alƙawarin komai wahala komai rintsi zaki zauna tare da ni. Ki min alƙawarin ko a wani hali zaki aure ni. Kin yi min alƙawari ba za ki sake sauraron wani namiji ba, ko waye, sai ni kaɗai. Sannan ki kular min da kanki, wannan gangancin taimakon da kika yi mana a zamanin nan kin shiga cikin hatsari saboda ba a yarda da mutane. Amma daga kaina kar ki sake gangancin yin makamancin irin wannan taimakon. Ko da kuwa mutanen karairewa suka yi, kada ki taimaki kowanne, kin ji? Daga kan an rufe ƙofar taimako irin wannan." Mana tana dariya jin son kai irin na Faruk. Amir mamaki yake, wai Fuzail ne haka. Yana jin su yana cin abincin sa. Manar ta ce, "Na yi alkawari ga baki ɗaya insha Allah. Ni ma kai min alkawari duk rintsi zaka so ni ko ba za ka kula wata ba sai ni." Fuzail ya ce, "Insha Allah na yi alkawari zan ci gaba da son ki har abada Manal. Ke mutum ce, ke abara so ce." Sai da suka gama alƙawuran sannan suka cinye abincinsu. Nan ma ya ɗauka ya sa a bakinsa, tsakanin haƙoransa ɗan ragowar nama ya tallafe ya ce, "To za ki ci ragowar nawa?" Yana kallon ta yana murmushi. Suna cikin hakan ta sa hannu za ta gutsuri naman bakinsa, suka ji an banko ƙofa an shigo ga baki ɗaya, yara da manya. Kowa ya saki salati. Baba ya ce, "Ga zahiri na gani." Mana ya nuna da yatsa ya ce, "Allah ya isa tsakanina da ke fasika." Manar tunda ta ga Farida ta san me ya faru. Farida ce ta kalli Faruk shegege ta ce, "Kwarto, ihu an ji kunya, kwarto, ihu jama'a."
Fuzail ya kalli Farida ransa a ɓace matuƙa, ya ce, "Wai mene miki ne a rayuwa? Saboda ni talaka ne shine kike yi min haka? Ribar nawa kika samu yanzu dan kin sa an yi mana ihu?" Farida ta ce, "Inda kun yi zuciya ku yi kuɗi mana, waye ya hana ku? Wallahi duk da na auri prince ɗina sai kun yaba wa aya zaki. Duk inda kuke a garin nan sai na sa an nemo ku. Manar tarkace ce ta kaya, ba komai take a wajena ba." Manar tana ji duk ranta ya ɓaci, shiga ta ta ɗauko kayan su, tana fitowa ta kalli Fuzail da Amir tare da ƙifta musu ido. A fili kuma ta ce, "Baba, ku fito, ni ma yanzu a ƙofar gida ina da shaidar da zan kafa, kuma wallahi idan na fi ku gaskiya sai na kai ku ƙara kotu. An bi mana haƙƙina. Wallahi kun ji na rantse, ku zo mu je na nuna muku abin da kuke zargi." Ba bai tunanin wani abu ba ya ce, "Mu je na ga shaidar gantalalliya. Allah wadaran halinki, sai kin kafa shaidar na gani don ubanki. Na ci da ke, na sha da ke, ashe fasika nake ciyarwa ina tallafawa, ban sani ba." Manal aka biyo bayan su yiwu da yara suna jira a ba da umarni su fara ihu da ruwan duwatsu. Suna fita Fuzail da Amir suka silale suka sha kwana. Lokacin mutane ga baki ɗaya hankalinsu ya koma kan Manal. Manal tana tafiya kusa da titi tana cewa, "Ku biyo ni, wallahi na fi ku gaskiya." Yara da wasu manyan har Farida ana binta yiwu. Lokacin ma tuni Amir ya tare Nafef sun shiga inda Manal ke tafiya, suka nufo da Nafef. Ai kafin su ƙaraso ta arce da gudu da kayanta. Ihu aka ɗauka ana jifanta. Allah ya sa mai Nafef ɗin ya ci burki ta shige, ana fusgo rigar ta Fuzail ya riƙe ta sosai yana yi wa mai Nafef ɗin tsawa ya yi sauri. Ai kuwa ya fusga da ƙarfi, saura kaɗan su kife. Allah ya sa suka hau titi. Kafin ka ce meye tuni sun yi nisa. Sai lokacin Mana ta saki ajiyar zuciya tare da sakin kuka. Ta yi ƙarfin hali kawai take yi, amma ta shiga tashin hankali da tsoron Allah ya sa ba su ji mata rauni ba. Fuzail lallashinta ya dinga yi har ta shiru. Sai da suka yi nisa sannan mai Nafef ya tsaya da umarnin Fuzail. Ya kalli Manal cike da so. Maraicewa ya tare da koma kalar tausayi. Ya ce, "My love, ya zama dole mu tafi. Kin ga ɗan wannan namu ya yi waya ya ce yana garin nan sun dawo shi da iyalansa. Ya ce mu je gidansa mu zauna tare kafin nan gaba mu fara sana'a. Sannan sai mu koma ƙauye. Na siyar da ragowar gonar gado na. Na siyar da ragowar gonar gado na, na zo mu yi aure. Na matsi na ga kin zama matata. Zan samu na kama gidan haya a ɗaura mana aure." Manar za ta yi kuka fara lallashin ta, ya ce, "Ki koma idan yayanki ya dawo zan zo na kai ki ki ga 'yan uwana da ke ƙauye da kuma ɗan uwanmu wanda yanzu za mu koma gidansa da zama. Sannan sai na kawo kuɗin aure ko?" Manar ta ce, "Na yarda, dan Allah kar ka yaudare ni. Na yarda da Allah, na yarda da kai Faruk, dan Allah ina sake jaddada mun kar ka yaudare ni, ka san ina son ka, ka dawo da wuri." Yace, "Insha Allah." Fita ce da kayan ta katuwar leda, ta ba su kayan gwanjon su, ta ɗauki nata, sannan suka yi sallama. Hawaye yana bulbulowa Manal saboda ba ta son rabuwa da Faruk ɗinta. Cewa ta, "Ba zan yafe wa Farida ba, na san makircinta ne." Fuzail wayar da ke hannunsa ya buɗe ya sa mata wani sabon layi, sannan ya miƙa mata wayar. Ta karɓa, ya ce, "Ki riƙe wayar, zan dinga kiran ki a ciki, kin ji?" Wannan tana hawaye da shirshega ta ce, "To kai kuma fa?" Haba ɗan uwanmu, haba ai ɗan uwanmu zai bani wata. Ta ce, "To na gode, Allah ya ƙara arziki." "Amin," Amir ya furta, ya zaro 2,000 ya miƙa mata ya ce, "Ungo, tun ranar na aka bani sadakarsa a asibiti, ki yi amfani da su." Manar ta godiya sannan suka yi sallama. Mai Nafef ya ja kenan Fuzail ya ce, "Tsaya." Da sauri ya tsaya. Fuzail ne ya fito ya taka gaban Manar ya ja ta jikinsa tare da rungume ta sosai. Manar ta sake fashewa da kuka a jikinsa. Ya ce, "So kike kar na dawo na aure ki da wuri? Kin fi so mu yi ta zama babu aure?" Manar ta girgiza kai, ya ce, "To ki je gidanku ki jira ni, zan dawo na aure ki, kin ji?" Kai ta daga tana goge hawayenta suka rabu, shi ma kamar yayi kukan. "Allah ya sa ka dawo da wuri na haɗa ka da yayana. Ba fa kawai zan tafi ba, ina garin nan ko sati ba zan yi ba, za ki gani." Suna rabuwa gida ta koma dare tana shiga da shirin kayanta. Farida da Hajiya suka dinga sheka mata ubar dariya saboda murna. Ran Manal ya ƙara da gunzuma, amma dai ba ta kansu take yi ba.
Ita rabuwarta da Faruk ya fi mata komai baƙin ciki a rayuwarta.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Tunda.